Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul kashi na 14. Ina ga shawarar Kubra za a bi, a yi sadaka da ke kawai, tunda Allah ya nufe ki da samun makauniyar zuciya. Tashi ne na fice daga room ɗin Jalal na ta ƙirƙira min dariya. Ina zama a falo, Fauza na shigowa kamar haɗin baki sai ce min tai: "Mamu na gaishe ki, ta ce in yi mata bikon ki, tunda yayi mamu ya sa kun zama surukai." Idanu waje nake dubanta, ta taɓe baki. Ni taho mu ce, kina ɓata min lokaci. Tafi, zan zo idan an yi magariba. Yanzu take buƙatar ganin ki, madam. Fauza, anya kina da gaskiya kuwa? Ke za a tambaya. Kwa da muka shiga gidan sai ta riƙe hannuna da kyau, ta ja ni zuwa fat ɗin yayi mamun. Me ya haka, Fauza? Ban san rainin wayo fa. Wurin dodo zan kai ki in ya so ya cinye ki, tunda so ya taɓa zaman ki. Ki shiga ki ga yanda ya koma saboda ki. Wallahi baya son cin abinci, kullum cikin tunani, kuma na tabbata ke ce sila. Na ce ya bani dama in sanar da su Daddy, yaƙi. To yanzu dai shiga ki sanar masa da dalilin da yasa kika ki amincewa da soyayyarsa. Janye hannuna ne na riƙe kafaɗinta. Diya, kin fi kowa sanin wace ce ni. Har kin san matsalata, so why not za ki kasa gane manufata na kaucewa haɗuwa da yaya? A da ina tare da ke, amma tunda ɗan uwana ya shigo cikin lamarin muka raba jiha. Dan haka yanzu na cewa cice ke, haka ban san komai akan ki ba. Ya rage naki ki amince da shi ko kishiyarta. Sai da ina mai tunasar da ke, an ce da mutunci madara ne. Da kallo na bi bayanta har ta shige falo. Gyara tsayuwa ne bakin ƙofar cike da fargaba. Domin har ga Allah ya yi mamu ba na yi masa ƙauna irin ta aure. Rantsa ido ne na yi sallama ya amsa. Na shiga, yana zaune sanye cikin kayan shan iska. Ya ɗaura laptop saman cinyoyinsa, da alamun aiki yake yi. Oh, ashe sarauniyar kuka ce. Have a seat, my happiness. Zama ne ina cike da jin kunya. A fakaice nake ƙarewa gashin wuyansa kallo. A fakaice nake ƙarewa ƙashin wuyansa kallo. Baka da lafiya ne? Na tambaye shi ina kallon yatsun ƙafana. To da sauƙi dai. Me ke damun ka? Ƙaunaki, sannan gashi na san ba zan same ki ba. In ji wa? Murmushi ya sauke laptop ɗin gefe. Ya janyo jallabiya ya saka, sannan ya iso gaban kujerar da nake zaune. Ya zauna a ƙasa. Sai hakan ya bani kunya, ni ma na zame gefensa na zauna muna fuskantar juna. Batul, na sha gaya miki ba wacce na taɓa so da aure sama da ke. Sai dai lamarin mahaifana ya fi gaban wasa. Ashe Abba ya jima da yin alƙawarin haɗa mu auren da ɗiyar yayi shi Nafisat, wacce yanzu ta kammala karatunta. Ni take jiran lamarin da ban sani ba. Lamarin da ban sani ba sai a satin nan, kuma ba zan iya bijire masa ba. Tunda ita da take mace ta amince, akan me ni zan kasa amincewa? Kuka na fashe da shi, tabbas na san ba san shi cikin raina, amma yadda yake magana ya karya min zuciya. Har zuciya na san dole zai amince da zaɓin Abba. Oh, Batul, ki bar kukan nan. Ba komai, haka Allah ya so, ba zan zama miji a gare ki ba. Amma ina so ki taya ni addu'a, ƙaunarki ya rabu da ruhina. Ina so ki taya ni da addu'a, ƙaunarki ta rabu da ruhina. Nafisa ta maye shi, saboda na san illar tsana da namiji ya fi saboda na san illar tsana namiji ya fi na mace zafi. Ba na fatan ta yi kuka da ni domin ina da ku, kada wata rana Allah ya saka mata akan ku. Yaya, ka daina faɗar haka. Haka ma ba zai faru ba. Ka yi haƙuri, insha Allah wannan biyayya da za ka yi shine tsanin wankewa komai daga ruhinka. Ina yi maka fatan alkhairi, ya ba ku zaman lafiya. Kallo na yake yi ba tare da ya amsa ba. Amma Fauza bata san labarin ba. Eh, ko mama bata sani ba, amma anjima zan sanar da ita. Kuma zan nuna ni da kaina na ce ina son Nafisa saboda martabar roƙon da Abba ya yi min. Ko akan me Abba ya nemi da ka nuna hakan? It is long story, Batul. Amma a taƙaice, maman yarinya ba sa shiri da mama. Kuma a dalilin da Abba ya dawo garin Kaduna da zama. Saboda yadda ta hana mama sukuni. Ko yanzu batun auren tursasawanta ne. Ni dai abin da nake so da ke shine ki taya ni da addu'a, kuma kada ki sanar da Fauza yadda ainihin labarin yake, domin gudun kada ya isa kunnen mama. Shikenan yaya, insha Allah ba mai jin sa. Thank you. Shiga ciki ki samu wani abu ki ci domin ganin ke sa ina jin yunwa. Thank you, shiga ciki ki samu min wani abu in ci domin ganin ke sa ina jin yunwa. Murmushi ne tare da ficewa. Sosai shafa waken da na samu mama ta yi masa. Hakan ya sa Fauza ta sake min domin a tunaninta mun daidaita. Don dai kunya take bani gaban mama ta hanyar tsokana ta. Bayan shayi na yi musu sallama, yayi mamun ya biyo bayana domin yi min rakiya. Fauza ta buɗe murya cike da tsokana ta ce, "Ba zan raka masoya ba, kada idanuwa na ya makance." Ina jin dariyan mama. Batul, kin ga ƙawarki ashe ta gama fesa mama muna son juna? Shiru nai, wallahi ina cikin tsaka mai wuya. Ban san ta zan turke ta ba.
Da batun auren Nafisat, ba san ta zan tunkare ta ba. Ki praying yaya, insha Allah komai zai zo maka cikin salama. Ok, insha Allah zan ƙara akan wanda nake yi. Har cikin falo ya kawo ni bayan ya gaida Momi ya fice. Ni kuma na zauna na kwanta jikinta, idanuwa na kulle. Kun daidaita kenan? Eh, na amsa domin ban san me zan ce mata ba. Masha Allah, haka ya fi momin dad. Da ka auri bare gara na gida kam. Masha Allah, hakan ya fi momin dad. Da ka auri bare gara na gida kam. Kin ga sai na sanar da daɗin ku a haɗa da na Sadiq a wucewar. Bude ido ne ina kallon ta. Da kuwa ta sauke mu na tashi da sauri na haye sama. A yau na tashi cikin farin ciki domin samun labarin dawowar mami, wacce ta kwashe sati 5 cif a mahaifarta. Duk zamana da ita, wannan shine tafiyar da ta taɓa yi mai tsawo, domin ko umara ta je ba ta wuce sati 2. Sosai na kewarta. Na yadda mami ta zama wani sashi na jikina, saboda lokuta da dama zan zauna shiru ina tunanin ta. Lamarin har mamaki yake bani. Tun cikin dare na sanarwa momi zan je yi mata sani da dawowa, saboda ranar hutun ƙarshen mako ne. Ko da na tashi ina duk da sallah asubahi na nufi kicin domin yi mata wani abu da zan kai mata. Donut, cake da dambun naman kaza, sai kunun aya da na haɗa domin Abdul Ahad. Fauza da Momi sai tsokana ta suke da cewa ɗiyan mami shalele. Murmushi nake bin su da shi domin gaskiya suka faɗa. Domin duk wani gata da uwa za ta nuna wa ɗiyarta, mami ta nuna min. Shi yasa nake girmama duk abin da ya shafe ta, har cikin ruhina nake jin ƙaunarta. Zumuntar mu mai girma ne. Tare da Fauza muka tafi gidan. Irin murnar da mami ta har ya wuce misali. Addu'a kam na sashi ba adadi. Sai mamaki nake domin na kawo mata abin da take da shi ninkin ba ninkin. Shine take wannan farin cikin? Lallai na ƙara aminta mami ta daban ce a cikin dubbannin mawadata. Part na musamman Nishar ta kai mu, wanda ke ƙarshen gida. Manufarta tunda bana son hayaniya, dole a kai ni wurin da ba zan takura ba. Sosai ta bani dariya sanda take faɗan hakan. Cikin 'yan mintoci aka cika gabanmu da ababen ciye-ciye. Fauza ta baje tana bawa tumbinta, yayin da ni kam na kasa cin komai. Saboda kafin mu fito na sha fresh milk mai yawa. Anti Batul, ke kan baki da sabo. Mene kuma Madam Nishar? Kin fi kowa sani. Kalli ƙawarki na cin abincin ki kuma ko ruwa biki sha ba. Glass cup na ɗauka na zuba apple drink, sai da na shanye sannan na dube ta. Na fita ko ba soap yanzu? Na fita ko ba soap ko? No, sai kin ci komai da ke wurin sannan zaki fanshi kanki. I cannot eat anything, Nisha. As Fauza, ki ji kafin na fito, na ci abinci. Na ci kafin na fito. A'a, ba ruwan Fauza cikin mugun halinki. Idanu na zawo ina kallon ta. Ta tsoke baki. Ai kafin ta kuma liƙa min wani sharrin na ci. Ai dama mama ta sanar min idan kika ci abinci ficewa hayyacin ki kike yi. Da haka ba lallai ne ki tuna abin da ya faru a gida ba. Cak ta tsaya tana kallo na, na waƙa mata harara. Kai ta juya gefe tare da tashi ta koma doguwar kujerar kushin tana goge hannu da tissue tare da mai da hankalinta akan TV. Dariya Nishar ta soma, Husna da ke zaune na taya ta. Diya Fauza, wasa ne fa, ta wani taya ki ci. Munahika, dama na san raina so kike yi wani kau da kai, har da son ɓata ma rai. Kai bestie. Malama, ba ruwana da ke ta. Dariya sai kuma saka mana. Nishar, kin samu hutu ne? A'a anti, gobe zan koma saboda ranar Monday ina da test. Allah ya bada nasara. Amin. Haka muka ci gaba da hira wanda mu uku ke magana domin Husna wayar take ta latsawa. Sannan ina lura da ita lokaci zuwa lokaci takan kalle ni a wayance. Sosai na hango kamar ta da Salim. Domin in tabbatar da ƙanwarsa ce sai na dube ta na ce, "Ina Salim?" Kallo na ta yi na sakwanni sai kuma ta juya ta kalli Nishar. Kya kalle ni kamar ni aka tambaya? Tashi tsaye ta yi sai da ta isa ƙofar fita sannan ta amsa. Yana nan, ko kina son ganin sa ne na kira shi? No. Okay. Bayan ta rabu da kallo, na jiyo muka haɗa ido da Fauza ta ɓata rai tare da motsa lips. Murmushi ne gano abin da ta farta. Sorry Aunty B, wannan ba halin Husna bane. Ina ga da abin da ke damunta. Saboda sun safe na lura mood ɗinta ya canza. Ba fa komai, dan ni ban ga wani abu ba mara kyau. Batul mai kyan zuciya ce. Murmushi ne domin na san wurin mami ta samo kalmar. Lokuta da dama takan faɗa min haka. Bar ma idan ta yi min magana ne shiru. Ta fi yaye Salim kirki, tamkar ba nono ɗaya suka tsotsa ba. Sai dai idan abu na damunta ba ta iya ɓoye shi sai ta nuna ko da a fuskanta ne. Hakan ya fi saboda gudun kamuwa da cuta mai wuyan magani. Husna kenan, akwai wani abu ba anti? Me shi? Share kawai, issue ɗinmu ne da ita. Ban matsa ba domin in san abin ba, saboda hakan baya cikin ɗabi'ata. Sai da muka yi sallar la'asar sannan muka fito, har bakin mota mami ta rako mu. Nishar ta fita unguwa, Husna kuwa tunda ta fice bamu sake ganin ta ba.
Daughter, na gode sosai. Wannan rana tana cikin ranakun da ba zan manta ba. Kai mami, sai ka ce yau na soma zuwa gidan? Ba za ki gane ba daughter, amma soon za ki fahimci abin da nake nufi. Oh mami na. Na mata cikin janye jikina daga rungumar da ta yi min. Dear Fauza, a gaisa min da su mama kafin in zo muku, ban gajiya. Za su ji mami. Tsaraba rigin aka zube mana wanda yawancinsu kayan kamshi ne. Muna fitowa bakin gate, Salim na isowa. Baya ya koma na wuce, ina kallon yana min magana da hannu alamun tsaya na yi baris da shi. Batul, kin san Husnan can ta bani asalin haushi? Tana ɗaga kai fiye da ɗiyan masu gida? Can ya matse mata. Ai kam dai, dama an ce kariyar sun fa masu da shi nuna isa. Shegiya ji ne ma kamar in falla mata mari sai take cewa wai ko kina son ganin Salim ne? Dariya ne. To ai shine muka haɗu da shi a bakin gate. Kai ba, amma yana da kyau. Ai ɗauka na Abdulahad ɗin ne har zan yi miki ƙorafin rashin tsayawaki mu gaisa, sai na shirin. Mrs. Sadiq iyayen surutu, san ba kya gani ki ƙyale. Eh mana, ai gara in tambaya domin an ce mabuɗin ilimi ne. To Allah ya baki sa'a. Amma ki sani wata rana idan kin samu amsar, wani amsar mari zaki samu. Duka ta falla mun, sai na tsala ihu ta ƙyalƙyale da dariya. Kina da raki diya. Wannan duka ne na yi wa ihu kamar wacce ake shirin zarewa rai. Banza ne da ita saboda yawan magana ya so mu sanya min ciwon kai. Kin san wallahi na so ganin Abdul Ahad ɗin nan ido da ido. Na ma ban ansa ta ba. To wai shi haka ake yi? A zo ganin sa ya ɓoye? Ni ba dan shi na je ba. Mami ce muradi na kuma na ganta. Da haka in gidan ya so kada ya bari mu haɗu, ba damuwa na ba ne. Ke da kika je domin shi kina iya komawa. Allah ya yi miki wannan halin daga kawai an yi magana sai ki fassara ni ina da kamar yayi Sadiq wani namiji zai burge ni ne? Wannan kuma ruwanki. Ruwanmu da yan rainin hankali. Mutum ya koma kamar mai shafa aljanu. In ba aljani ya aure ki ba, ta ya kamar ki baliga Enoch lamarin maza ba sa gabanta. Ai za dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Kuma kowa ya ce wutar kara ta kwana, shi ne ya kwana bai rantsa ba. Har muka isa gida, Fauza na mitar zancen. Ban kula ta ba saboda takaici da mitar ya bani. Lokuta da dama halinta irin na Mam Sara ne wurin mita da iya mai da ƙaramin abu babba. Shi yasa nasu ya fi zuwa ɗaya. Kai mami, me yasa baki kira ni na zo mun gaisa ba? Hakika na so ganin Batul ɗin na ido da ido. Ba komai, za ka haɗu wata rana ko da a ofis ne. Ni kam da lokacin zuwa ganin ta, inda za ki kira ta zo gida, to wannan kam zan tsaya jiranta. Cewa ne ka je ganin ta? Kaga son, bana son ɗabi'ar wofi fa. I'm sorry mami, baki fahimce ni ba ne. An ki fahimtar naka. Dariya ya so mai ganin ta hasala. Na zama mahaukaciya ko? No mami. Tashi ka bani wuri kafin in saba maka. Tashi ya nufi freezer ya ɗauko jug ɗin kunun ayar da aka ce Batul ta yi masa. Ya haye sama yana mai jin farin ciki, domin hakan ya nuna ta ɗauke shi da muhimmanci kenan. Yana cikin shan kunun, Nishar ta shigo ta zauna gefensa tana cewa, "Na sha yawo yau. Tun 2 na bar gida, kaga sai yanzu na dawo. Ba don gobe zan koma ba, tabbas da sai na raka anti har gida." Kallon ta ya kaɗan ya maida hankali wurin tsotsar kunun cikin lumshe idanuwa. "Yaya, wallahi lamarin maman Halima ya so mu kai ni bango. Kawai don iya jaraba daga na je gaishe ta sai ta rufe ni da faɗa na ki aure, kamar akan ta nake zaune. Wallahi na kusa rufe ido na shuka mata rashin mutunci. Kawai don take laifin naka, ka hango na wani, ai ga nata ɗiyan nan ba wanda ya matsa mata." Kwanciya ya gyara kamar ba da shi take magana ba. "Ni kam yaya me ke damun ka yanzu ka rage damuwa da lamurana? Goya kike so na ringa yi ko me?" Tashi da ta fice fu. Murmushi ya saki yana tsotson lips. Nishin rigima ba nema ba. Tura ƙofar aka yi cikin sallama. A muryar ta ya gane Husna ce. Isowa ta ta rusuna. "Barka da hutawa yaya AA." Da kai ya amsa mata. Murmushi ta saki cike da yaba ƙasaitar shi. "Dama mutumin ka na kawo ma fruit salad." "Okay, thank you sister. Ajiye min a fridge domin na cika ciki da kunun ayar diyar mami." Haɗe rai ta tafi ta aikata abin da ya ce. Har ta kai ƙofar fita ya ce, "Please kira min Salim." Yanzu ya fita. Jinjina kai yayi ta fice cike da takaici. Wanka ya shiga ya fito, su na ɗagar ruwa. Tura yatsunsa ya ciki ya motsa sannan ya girgiza kai ruwan ya fallatsi. Har da gaya ya jona ya busar da sumar ya bi da mai ya mulki sai walƙiya yake yi. Ya zauna saman stool ya tsira wa fuskansa ido. Oh ni Abdul Ahad, wai ina zan kuma ganin ta? Shin ta ina zan fara? Wai ma wace ce? Tsaki ya ja cikin sosa saitin zuciyarsa yana sauke numfashi. To ko dai mai ya ce. Tabe baki ya ɗauko lotion ya shafa, ya fesa turare mai taushin ƙamshi, ya sanya nightwear ya koma bakin bed ya zauna ya shiru. Oh my heart, Baki min adalci ba. Yarinyar da ta bani karatu mai wuyar ɗauka shine kika liƙa mawa? Ya ambata a fili in a cool voice. Ina kika je ne, Joel? Zan nemo ki a duk inda kike, kuma ki sani sai na hukunta ki. Ya kuma ambata fuska a haɗe, ya kwanta idonsa na kallon silin. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.